Duk wani mutum da kaga a halin yanzu yana goyon bayan Nasiru El-Rufa'i, to yakan kasance a cikin mutum guda huɗu ne. Na farko shine wanda ba ɗan Kaduna ba. Akwai na biyu, irin wayanda suke goyon bayan Nasiru, shine wanda yake idan jafa'i ba su ya fada ma ba, in ya fada ma wani, in gida ba nasa aka rushe ba wani aka rusa ba, to bai dame su ba. In koran aiki ba nasa aka kora ba wani aka kora, bai dame su ba. Idan cin mutunci wani aka ce mutunci, to su ne kashi na biyu. Akwai kashi na uku, wayannan irin mutane wanda yake dama Allah ya halicce su bayi ne, wanda yake kowa yake kan mulki, ko azzalimi ko mugu ko maƙetaci, yana kan mulki za su bauta masa. Saboda haka su wannan halitta, wannan hali da ga Nasiru ya shiga ciki, hakki ne na jama'an jihar Kaduna, hakkin talakawan Kaduna, hakkin 'yan kasuwan Kaduna, hakkin malaman Kaduna, hakkin ma'aikatan Kaduna, hakkin mutanen da basu ci basu gani ba suka ga zalunci ƙararra tsagoranta a cikin jihar nan namu na Kaduna da sunan ana mulki. Akwai kuɗi da ake ce mishi excess crude account na mai da ya dinga ansa, ina suka kai wannan kuɗi? Akwai abin da ake ce ma ecological fund da ya ansa, ina suka kai wannan kuɗi? Akwai abin da kuɗin da ya ansa a gwamnati bankin Central Bank ƙasa da sunan jihar Kaduna, ina aka kai wannan kuɗi? Kar kai maganan bashin da aka ansa a Kaduna, wanda yake dalilinsa aka hana na kujerun sanata, dalilinsa ya fito kowane sati kowane wata yana tsine mini, a dalilinsa ya fito yana ci mana mutunci, har yana cewa mutane su kai mana hari. Yau gashi wannan bashi da ya ci su, bincike ya nuna sun raba tsakaninsu, sun gurgunta tattalin arzikin jihar Kaduna, ya bar mana bashi, ya bar mutane a talauce, ya tafi abinsa. Tunaninsa yana da sama yana da ƙasa. Menene samansa? Tinubu. Me kaninsa? Ƙasarsa gwamnatin jihar Kaduna. Yana ganin kamar ya ɗora uba, bai san ko shi talaka na da sama Allah ƙasa Allah ba. Yau gashi ya same shi, babu saman babu ƙasan.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman a daidai wannan lokaci. Sanin kowa ne, musamman al'ummar jihar Kaduna, lokaci zuwa lokaci tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Kwamar Shehu Sani kan yi tsokaci kan abubuwan da suka shafi talaka da kuma yanayin shugabancin da ake yi masa. A yan kwanakin nan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP bisa abin da ya kira rashin adalcin da ake masa a cikin jam'iyyar APC, shine yasa ya fice daga cikin jam'iyyar, da kuma rashin iya shugabancin da ake wa al'umma a jihar Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya. Inda ya ce yanzu za su haɗa kai da masu ra'ayi irin nasa domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027. A bisa wannan ne tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Kwamar Shehu Sani ya yi tsokaci a kai, tare da wasu batutuwa da suka shafi al'umma da ni Aminu Sani na zanta da shi. Kwamar Shehu Sani ya fara ne da yin waiwaye kan irin salon mulkin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i.
Mutumin da giyan mulki ya ja shi, bai ganin mutuncin kowa, bai ganin kowa da kima, bai ganin kowa da girma a lokacin da ya mulki jihar Kaduna shekara 8. Zai yi magana da gatse, ya yi magana da isa, ya yi magana da izza, ya yi magana na rashin mutunci, ya zagi wanda yake so ya zaga, ya ci mutuncin wanda yake so ya ci ma mutunci, saboda yana kan karagar mulki, yana da madafai iko. Duk jihar Kaduna bai yi zaton akwai wani wanda ya kusa da ni wurin adawa da Nasiru El Rufai a matsayin shi na gwamna ba, saboda tun daga farko da muka fara daga hanya da ya ɗauko, to tun a nan muka raba hanya da shi. A kuma duk maganganun da na dinga yi a wannan lokaci na shekara 8, na gargaɗi talakan Kaduna, na gargaɗi jama'an Kaduna gaba ɗaya akan hanya da wannan mutumin ya ɗauko ba hanyar alheri ba ne ga mutanen Kaduna. Kuma a kowane lokaci na kan tunasar da shi da jama'a cewa mulki na ƙaramin lokaci ne. Duk lokacin da Allah ya baka mulki, in fa kana son ka zauna lafiya bayan ka saukan mulki, shine ka mutane adalci, ka kwatanta gaskiya, ka ba kowa hakkinsa. Amma shi mulki ya shiga kansa, mulki ya shiga ƙwaƙwalwarsa, mulki ya tsima jikinsa, baya ji, baya gani, baya sauraron kowa, kuma irin tunanin shi bai tsoron kowa. To mun ga jiya, mun ga yau, muna kuma fata mu ga gobe. Halin da Nasiru ya fada ciki darasi ne ga duk wani wanda yake mulki, kuma wani abu ne wanda ya fidda mu akan abubuwan da muka dinga faɗi a da. Wannan hali da ga Nasiru ya shiga ciki hakki ne na jama'an jihar Kaduna, hakkin talakawan Kaduna, hakkin 'yan kasuwan Kaduna, hakkin malaman Kaduna, hakkin ma'aikatan Kaduna, hakkin mutanen da basu ci basu gani ba.
Suka ga zalunci ƙararra tsagoranta a cikin jihar nan namu na Kaduna da sunan ana mulki. Duk wani mutum da kaga a halin yanzu yana goyon bayan Nasiru El Rufa'i, to yakan kasance a cikin mutum guda huɗu ne. Na farko shine wanda ba ɗan Kaduna ba. Akwai na biyu, irin wayanda suke goyon bayan Nasiru, shine wanda yake idan jafa'i ba su ya faɗa ma ba, in ya faɗa ma wani, in gida ba nasa aka rushe ba wani aka rusa ba, to bai dame su ba. In koran aiki ba nasa aka kora ba wani aka kora, bai dame su ba. Idan cin mutunci wani aka ce mutunci, to su ne kashi na biyu. Akwai kashi na uku, wayannan irin mutane wanda yake dama Allah ya halicce su bayi ne, wanda yake kowa yake kan mulki, ko azzalimi ko mugu ko maƙetaci, in yana kan mulki za su bauta masa. Saboda haka su wannan halitta ne, shi yasa za ka ga za su dinga yaba ma azzalimi, suna ɗaukaka shi ko suna tsoron shi ko suna mishi anshin shata. To irin waɗannan mutane daban suke. Maganan ka da ka fito na hali na siyasa da fitansa a cikin jam'iyya da maganganu da yake yi, akwai abubuwa guda biyu zuwa uku da yake amfani da su wai dalilin da yasa ya fita. Na farko, ya ce da sa hannun ko da sanin Buhari. Na biyu, saboda ci ma talakawa menene ana ci masu mutunci da gwamnati take yi, ko kuma na uku, saboda maganan arewa. To zan ɗauke ka ɗaiɗai da ɗaya kashe abu uku nan. Na farko, kan maganan Buhari. Kamun Buhari ya zama shugaban ƙasa, babu wani ɗaurin aure ko suna da za a yi a Kaduna ba za ka ga Buhari ba. Duk wani abu da ka sani na jama'a, Buhari na ciki. Amma da ya zama shugaban ƙasa, a shekara 8 mun daina ganinsa. Na biyu zan gaya maka shine, a nan cikin Kaduna da azaba da bala'i da rashin mutunci da muka gani ƙarshen Nasiru El-Rufai, mun kafa ƙungiya na aƙida, babu inda ba mu ba Buhari ya sa baki saboda Nasiru ya rage abubuwan da yake yi. Ce mana aka yi a shi yana shugabancin ƙasa ne, El-Rufai kuma na gwamna ne, bai sa baki a cikin harkar nan. Haka aka bar mu sai da Allah ya cece mu, Allah ya kawo ƙarshen wannan mulki. To zan tambaye ka, shin wanda ya bar mu Allah ya cece mu, yanzu zai zo ce mana wai kuma ga hanyar da za mu biya? Kaga ba zai yi ba. Zan ɗauko maganar arewa. Akan ishu na arewa, mu duba mu gani me haɗa Nasiru da arewa, ko me haɗa Nasiru talakawan Najeriya, ko me haɗa Nasiru talakawan Kaduna? Ba abin da ya haɗa su. Idan talaka na gabas ne, Nasiru na yamma. Idan talaka na kudu ne, Nasiru na arewa. Dan a cikin aƙidan shi da irin tunanin shi da irin salon mulkin shi da irin nashi irin takun, babu maganan talaka a ciki. A kuma duk wani ɗan Kaduna, sai dai idan ka faɗa cikin waɗannan mutane guda huɗu na fari da farko, to kai ne kaɗai za ka iya yaudaran kanka. Amma kai ka san halin da muke ciki a Najeriya na musamman a cikin jihar Kaduna. Babu abin da ya haɗa Nasiru da talaka, ba abin da ya akan waɗannan abu guda huɗu. Na farko, mutumin da ya ce Sardauna bai yi komi, yanzu dan Allah, yau da rasuwar Sardauna ya fi shekara 60, akwai wani mutum a arewa da zai tashi ya ce ya yi aikin da Sardauna ya yanzu nan? Wala babu shi. Makarantar da muka yi har da wanda Nasiru yi, Sardauna ya yi shi. Na biyu, a arewacin Najeriya nan babu wanda Nasiru bai zaga ba saboda maganar Tinubu. Abin alfahari ba muna 1995 ba ne kudu, a'a, a wannan shekara da muke, a wannan karni, duk abin da ka faɗi akwai bidiyo, akwai audio, akwai kaset, akwai komai na aji. Mutumin da ya zagi kowa, ya ce kowa ya ki kowa so Tinubu zai hau kan mulki. Yanzu saboda Tinubu bai baka minista ba, saboda abin da kake nema baka same shi ba, sannan za ka zo ka gaya mana wani magana, ba abin yadda ba ne. A na uku, kai fa ka ce Atiku ya nemi na ce wani ya aji, ba Atiku ka yi ba. Kuka fito nan kuka bi ko ina, ba abin da ba ku faɗa ma mutane ba, babu abin da ba ku yi ba wurin cin mutuncin kowa saboda wani ya hau kan mulki. To ya hau, to yanzu din ta juye maka, din ta makale maka, din ta lalace maka, yanzu kana son ka jawo jama'a su maka faɗa da kai kanka ka jawo ma kanka ruwa, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka in ya fita jam'iyyar APC, ko ya shiga jam'iyyar doki, ko ya shiga na kura, ko na biri, ko na gwaggo, ko na menene, wannan shi ta kare ma. Amma mu a nan jihar Kaduna, ga duk wanda ke da tausayi, ga duk wanda ke da imani, ya ga halin talaka ya fada cikin jihar Kaduna, ba za ka yi mafarki ko tunani ko ka hasashen cewa wai Nasiru har zai ƙara zuwa ya same ka ba ya ce maka ga abin da za ka yi ka bi shi.
To ba za ku kalli uzurin da ya bayar cewa ya yadda ya yi fafutuka wajen kawo Asiwaju a matsayin shugaban ƙasa, amma an sauka daga doron da aka kafa gwamnatin, kuma maganar minista shi bai nemi minista ba, cancanta sa aka kalla aka bashi, amma ba shi ne ya nema ba?
To ai ko ka ce ma wai Nasiru ya ma a Asiwaju kamfen a Kaduna, to me suka samu?
Atiku shi ya ci Kaduna. Me ya samu a Kaduna? Atiku ya samu ƙuri'a 599,360. Asiwaju ya samu 354,203 a zaɓen shugaban ƙasa kenan. Atiku ya cinye. A zaɓen sanatoci duka PDP ta cinye. A zaɓen majalisar wakilai a cikin jihar Kaduna, ka duba ka gani, a cikin kujeru guda 16 PDP ta ci tara. Saboda haka a wannan ɓangaren siyasa ma Nasiru bai ma taimaki Asiwajun ba, saboda ya kasa kawo mutanen Kaduna. Don mutanen Kaduna ba su zaɓi APC ba a wannan lokaci saboda baƙin mulki da masifa da bala'i da cin mutunci da suka gani a cikin ƙarƙashin gwamnatin Nasiru, suka bijire mai, suka juya mishi baya. Saboda haka maganan ma wai ka sa Asiwaju ya ci, ka sa da ya faɗi Kaduna, wannan abin da ya faru kenan. Na biyu, maganan an kauce ma hanya. Yanzu dan Allah zan tambaye ka, mutumin da ya kori mutane 60,000 daga aiki, da malamai da ma'aikata a cikin jihar Kaduna, har zai zauna ya maka maganan tausayin talaka? Mutumin da ya rushe ma mutane gidaje, ya gaya ma kowa kuma in ka so ko ka ki ka hau dutsen Kufe na ka faɗo, yanzu wannan mutumin ne shi zai gaya maka yana tausayin talaka a yau? Mutumin da ya kama malamai ya kai su kurkukun Kaduna, wanda yake ni nan kwamre ni na fito da su daga ciki saboda wai sun yi zanga-zanga akan hakkinsu da ba a biya su ba, yanzu wannan mutum ya ce maka yana tunanin talaka? Mutumin da ya ce maka ka zo zai baka rago ka yanka, duk addu'an da za ka yi ba za ka hana shi abin da za ka yi ba, yanzu wannan mutumin shi zai maka maganin talaka? Mutumin da yake nan a kowane wata zai kira media chat ya zagi wancin, ya tsine ma wancan, ba ma ni ba wanda yake ni shekara 8 yana zagi na. A'a, a'a, bai bar malamai ba, bai bar 'yan kasuwa ba, bai bar 'yan siyasa ba, bai bar mata ba, bai bar samari ba, bai bar kowa ba, har na kusa da shi ma bai bar su ba. A ce maka wannan mutumi wai shine yau saboda abin da yake nema bai samu ba zai maka maganan talaka ka yadda? To in dai za ka yarda da maganan Nasiru, to abin da ya tabbata a halin rayuwarka cewa kai ka fada cikin mutanen nan guda huɗu wanda na faɗi, ko dai bawa ko mara tausayi ko wanda yake ba ɗan Kaduna ba, to ka fada cikin su. Amma babu mutumin da yake da hankalinsa da yau zai ce wai Nasiru ba abin da ya haɗa shi da talaka. Mutumin da yake banda haraji na tsiya ba abin da ya dora masa. Sannan a maganan lalacewan ƙasa ko kuma lalacewan gwamnatin Tinubu, mu duba mu gani, duka duka bai wuce wata 4 ko 5 majalisar jihar Kaduna ta yi bincike akan gwamnatin Nasiru. Gwamnatin Nasiru sun sace kuɗin jihar Kaduna, sun rarraba ma kansu. Gidajen da aka gina tun da Turawa suka gina har da wanda Sardauna ya gina a nan jihar, yanzu nan ba za a iya gaya maka ga kuɗin da aka samu a cikin wannan kuɗi ba, da suwa da aka ba wannan gidaje ba mu sani ba. Kamfanoni da tun wanda Bala da Musa ya kafa a Kaduna an sayar da su, ina kuɗin suka fada ba a sani ba. Shekara 8 yana san biliyoyi da turanci ake da federation account, ina aka yi wannan kuɗi? Akwai kuɗi da ake ce mishi excess crude account na mai da ya dinga ansa, ina suka kai wannan kuɗi? Akwai abin da ake ce ma ecological fund da ya ansa, ina suka kai wannan kuɗi? Akwai abin da kuɗin da ya ansa a gwamnati bankin Central Bank ƙasa da sunan jihar Kaduna, ina aka kai wannan kuɗi? Kar kai maganan bashin da aka ansa a Kaduna, wanda yake dalilinsa aka hana na kujerun sanata, dalilinsa ya fito kowane sati kowane wata yana tsine mini, a dalilinsa ya fito yana ci mana mutunci, har yana cewa mutane su kai mana hari. Yau gashi wannan bashi da ya ci su, bincike ya nuna sun raba tsakaninsu, sun gurgunta tattalin arzikin jihar Kaduna, ya bar mana bashi, ya bar mutane a talauce, ya tafi abinsa. Tunaninsa yana da sama yana da ƙasa. Menene samansa Tinubu? Me kaninsa ƙasansa? Gwamnatin jihar Kaduna. Yana ganin kamar ya ɗora uba, bai san ko shi talaka na da sama Allah ƙasa Allah ba. Yau gashi ya same shi, babu saman babu ƙasan. Duk wani tunani da yake cewa wai shi zai yi na tumɓuke wannan gwamnati da ke kan mulki, sun riga sun san shi. Don in ya ce maganar minista wai ba shi aka ba ba, ka duba tarihin Nasiru. Bari mu maka ji. Nasiru ya yi DG na BP, cewa ya sa shi aka yi, ba wai yana so ba ne. Nasiru ya yi minista, cewa ya sa shi aka yi, ba yana so ba ne. Nasiru ya fito ya buga posta ya yi takara na gwamna, cewa Buhari ya sa shi. Sannan kuma yanzu ya ce wa Tinubu ya sa shi a minista. Shi ba abin da ya sa kan shi, shi kullum kenan wani ya sa shi. To In dai dama tilasta ka suka yi, yanzu suka ce to sun janye daga baka minista, to bene nan fushi da fushi da fada da cin mutunci, abubuwan da duk yake cewa Tinubu ya masa, Nasir ya yi biliyan kan biliyan haka. Dan kana magana an kama maka mutane, mutane nawa ne ba kama a nan Kaduna? Je Tudun Wada, akwai ya shi Bashir Hamada, da nan aka kama shi aka kai shi can wani dajin sojoji gona a ruwa. A nan aka je Kajuru aka kama shugabannin mutanen Kajuru, watan su 2 a nan kurkuku. Idan ka ce kuma 'yan jarida ne, zan ƙirga maka mutum biyar wanda yake an kama saboda aikin jarida wai sun soki Nasiru El Rufai. Na farko akwai Luka Binniyat na jaridan Vanguard, na biyu akwai Maidat na jaridar Leadership, na uku akwai Idibia na jaridar Union, na huɗu akwai Dixon na jaridar Authentic, na biyar akwai Stephen Kefas na shi a Port Harcourt ma aka ɗauko shi aka kawo shi tun ka Port Harcourt aka kawo shi aka kai shi kotu aka rufe shi a nan gurin. Ta wannan ɓangare kenan. Malamai nan a Zaria suka fito suka yi addu'a akan haƙƙinsu da aka riƙe. Nan aka kwaso su aka kawo su kurkukun, aka kawo su wurin magistrate, nan ya kai su kurkukun Kaduna inda ake kai mutanen su yanzu, nan ya kai su. Mu muka fito da su daga wannan wuri. Dama ni na saba hakkinmu ne wannan. Saboda haka duk abin da ya ga ya samu Nasiru yanzu, shi yamma yana dai neman mutane su shigo su tsaya shi faɗa ne. Amma inda wallahi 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 su uku kinan bana bin ka bashi rantsuwa, muna watan azumi, ka gani shekara 8 ban taɓa faɗin wani magana kan Nasiru ba ga ya faru ba. To na gaya maka, da a ce an bashi wannan minista din, da a ce an bashi wannan minista din ƙarƙashin Tinubu, bari gaya maka idai magana, mu ba ruwan mu, Tinubu zai ci gaba da mulki, gyara yake so a Najeriya nan ko ka ki ko ka so. Saboda haka in baka son Najeriya ka fita, mu dan za mu yi gyare gyare ne, kuma gyara bai dawowa sai da sauƙi. Kuma Tinubu yana da niyyar taimaka wa mutane da taimaka maka. Inda kaji nake magana yana zari ido, haka zai matalakan arewa da zai ke jin wasu suke jin tausayinsa. Saboda haka abin da nake so sanar da kai, duk wanda ya bi Nasiru to ka bi mutumin da ya gama mulki ya zalunta jama'a ya tafi. Saboda haka kai ma sai ka bi shi ka tafi. Amma mu nan a cikin jihar Kaduna, mu nan tun da ya tafi mun samu zaman lafiya. Babu wani ɗan kasuwa daga Abubakar Mahmud Gumi ko daga Kafanci ko daga Zaria zai ce a rushe mashi shago. Babu wani ma'aikaci na civil service wanda zai ce an kore shi aiki kuma an gaya mashi an tafi gidan rediyo ana dura mashi zagi. Babu wani malamin makaranta da zai ce an kore shi an hana shi hakkin shi, babu shi. Babu wani wanda zai ce an ci mashi mutunci da sunan mulki. Duk waɗannan abubuwa sun daina faruwa. Yanzu muna zaune lafiya, haka nan kawai za a zo a ɗauko mana maganar Nasiru.
Cikin abubuwan da ka lissafo, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai ya yi magana a kai, inda ya ce ko yana minista a gwamnatin Asiwaju aka yi ba daidai ba, dole sai ya gaya masa gaskiya kuma sai ya ja hankalinsa a kai.
To na farko dai mun riga mun sani ya yi shekara 8 da kai da Buhari ana ta kashe mutane a Kaduna. So nawa Nasiru ya taɓa gaya ma Buhari cewa an kashe mutane a Kaduna? Na biyu, gwamnatin Buhari ta kasa gama hanyar Kaduna zuwa Abuja. So nawa ya taɓa fitowa ya faɗi wannan magana? Na uku, gwamnatin Buhari ta kasa ta da masana'antu da suke Kakuri wanda Sardauna yi. So nawa ya taɓa fitowa ya magana a kai? Na huɗu, gwamnatin Buhari ta kasa kawo wutar lantarki. Sau nawa ya fitowa ya magana a kai? Na biyar, gwamnatin Buhari ta kasa yin wutan Mambila. Sau nawa ya taɓa fitowa ya magana a kai? Na shida, gwamnatin Buhari ta kasa yashi kogin Niger ɗin nan da zai dinga kawo abin zuwa Baru. Sau nawa ya fito ya magana a kai? Duk ran da Nasiru ya ga Buhari, yabon shi yake, tara mashi ƙasa yake na shekara 8, kuma Buhari shi kuma ya saka mashi da zuwa daga hannun shi ya ci zaɓe. Lokaci guda ɗaya ya fito soki Buhari ya ci mutuncin Buhari shine lokacin da ya kai shi kotu akan maganan Buhari ya hana amfani da kuɗi a zaɓe. Saboda ya gwamnati ta kare ma Buhari, yana neman fada wurin Tinubu, ya je ya kai Buhari kotu a lokacin gwamnatin Buhari ta ya kare. To ba mu ganka ka gaya ma Buhari gaskiya ba, sai da ƙarshe kake son ka canza sheka. To Tinubu ne za ka gaya ma gaskiya? Kana minista. Sannan da kake minista lokacin Obasanjo, so nawa ka taba gaya ma Obasanjo gaskiya? Ai kai minista shekara 4. Shi Obasanjo ka taba gaya mishi gaskiya ne? In ka gaya mishi gaskiya, ka faɗi abin da ka faɗi. Ba lokacin kana cikin gwamnatin ba aka dinga ci ma Atiku mutunci? Ba lokacin kana cikin gwamnatin ba aka ƙwace, aka ruguza tattalin arzikin arewacin Najeriya? Su bankin arewa nan da sauransu gaba ɗaya duk suka rushe a wannan lokacin, wanda yake headquarter na Kaduna. So inda an san ka faɗin gaskiya lokacin kana gwamnatin Obasanjo, sai a ci kila in ka shiga na Tinubu za ka yi. In an san ka da gwamnatin faɗin gaskiya lokacin kana tare da Buhari, sai a ce a lokacin da in Tinubu ya hau za ka hau. Amma kana faɗi ne saboda ba a sa ka a ciki ba kake faɗin wannan magana. Na wannan ɓangare kenan, maganar jihar Kaduna. Abin da yanzu muna magana a 2025 ne. Duka daga cikin mu in ƙara mana shekara 30, ko dai ba mu da rai ko kuma muna cikin ɗaki mun kasa fitowa.
Amma nan zuwa shekara 30 da 40 da 50, 'ya'yanmu da jikokinmu suna biyan bashin da Nasiru ya bari akan gwamnatin jihar Kaduna. Binciken da aka yi a cikin jihar Kaduna na sace-sacen kuɗi da aka yi a lokacin gwamnatin Nasiru, idan yana da kunya bai kamata ya fito yana magana a halin yanzu ba. A ce maka wai an ce za a hanyar jirgi daga Kawo zuwa Command Junction, a'a, a maganan zane kawai an ci biliyan 10. A ce maka wai shan mai da ake a gidan mai a cikin jihar Kaduna nan an ci na biliyan 1. A ce maka kwana 4 kamun su sauka kan mulki suka anshi biliyan 20 daga wani banki a nan Kaduna da sunan wai za a yi gyare-gyare. Suka anshi biliyan 20 suka haɗa wannan banki da kuɗin shiga na jihar Kaduna a wannan lokaci. A wannan lokaci a cikin wannan gwamnati sun sayar da gidajen gwamnati sun fi guda 3,000 wanda tun da lokacin Turawa suka gina suka sayar ba kansu. Ka tambaya ka ga bigarin nan ga gani plaza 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 din da gina gana na suwa ne, na suwa ne da suke wannan. Sannan mutumin da ya ce ya rushe gidaje a Alhuda-Huda saboda an anshi filayen gwamnati wai sun yi gini a ciki. Kaga Alhuda-Huda ko? To ka ɗauki jihar Kaduna yanzu ka gani. Jiji Kawo sun yanka sun raba ba kansu, ba makarantar gwamnati ba ne. Rimi College sun sayar da gidajen malamai to 'yan uwansu. Government College Kaduna sun yanka sun sayar ma kansu. Federal Government College Kaduna na gwamnatin tarayya ma ita kanta sun yanka sun sayar ma kansu. Zan tambaye ka, shin mutumin da ya sami abubuwan da wa'in suka yi shi bai yi ba? Duk fa wannan aiki da ake cewa an yi buɗaɗa hanyoyi nan da aka yi a cikin tsakiyar jihar Kaduna ne. A shekara 8 na Nasir El-Rufai babu wanda zai ce ya buɗe ruwa a famfo ya sha a cikin Kaduna nan, babu shi.
Da ruwan Zaria.
Wannan ruwan Zaria ai babu surutun da bai ba kan ruwan Zaria. Yanzu ko ina ka bi jihar Kaduna kango ne. Zaria an bar masa kangon gada gashi nan, Kaduna nan hanyar anguwar sarki zuwa gadan zuwa cikin anguwan Kanawa an bar mana kangon gada. Ga kasuwanni nan an bari ba a gama gina ba. Yanzu a kotunan jihar Kaduna yan kwangila abinda suke neman gwamnatin jihar Kaduna ta basu ya fi biliyan 50. Sun kai gwamnatin Kaduna kara. Shin wai kuɗin da aka anso ma ba a yi aiki da shi ba? Kai a cikin shekara 8 nan da ya yi, ina son dan Allah ka nuna mana a unguwanku wanda mutum ɗaya da zai ce maka ya samu kwangila na miliyan 50 a ƙarƙashin Nasiru. Ɗan Lagos ya dinga ɗaukowa yana baro. Hatta kwashin shara a jihar Kaduna, hatta gine-ginen da ake a jihar Kaduna, hatta duk wani abu da ya dinga a jihar Kaduna ba 'yan jihar Kaduna ne. Shi yasa yanzu a jihar Kaduna ba hatta abincin da ake ba mutanen primary school ba 'yan jihar Kaduna suke bayarwa. Wannan gonan ne duk ya riga ya canza wannan abu. Saboda haka ba magana bane da zai gaya mana wani ci gaba ya samu, ya bar mu da bashin da ba za mu iya biya ba. Da aka ce wannan bashi ba fa a noma aka sa ba, da aka ce wannan bashi ba fa ma'adinai aka sa ba, da aka ce wannan bashi ba fa an tada masana'antun Kaduna bane, an ciwo bashi ne a cikin Kaduna aka buɗe hanyoyi. To yau gashi lokacin biyan bashin yayi, an shaƙi tattalin arzikin jihar Kaduna ya tafi abinsa. Makarrabansa banda sata da suka yi a cikin jihar Kaduna suka raba ba kansu kwangila, suka bar mu da bala'i da masifa, babu abin da suka yi. Saboda haka idan wani zai zo ya mana magana, za mu ɗauko fact mu nuna mishi hannu, ka fito ka gaya mana duk ayyukan nan da aka yi an shafi ba sai kilomita 50, amma shekaru sai mun shekara 50 muna biyan kuɗin wannan aiki da aka ce an yi.
To gashi ya shiga jam'iyyar SDP kuma yana neman wasu dattawa ko shugabannin arewacin Najeriya su zo su mara masa baya domin an ci mutuncin arewacin Najeriya, an kawo tsare-tsare da su daidai da muradun arewacin Najeriya ba.
To ina son jama'a su duba su gani. Idan fa aka ce kana da mutunci ko kana da kima ko kai shahararren ɗan siyasa ne, idan aka ce ka fita da jam'iyya, to ya kamata a ce a ga dubban ɗaruruwan mutane tare da manyan mutane sun bi ka. Yanda muka ce mun koma APC a haka a nan ba ga dubban mutane ba da suka tafi headquarter suka je suka kai ba ga koma APC ba, ga sanatoci, ga sanatola, ga santa hunkuyi, ga membobin House ga sauransu an koma ba. To yanzu kai kaɗai ka koma sai kana kira wani ku shigo ku shigo. Ka san irin abin nan ne kamar biri yanzu ya fada cikin ruwa da akwai kadoji a ciki, yana ce ma sauran ku shigo ku shigo ku shigo. To yanzu kaga kowa ya sa mashi ido. Ni a irin tunanina, mutumin da ya mayar da APC kamar addini a nan ɗin nan ya kore mu a cikin APC, ya nuna ba mu iya ba. Shehu Sani kullum tsine mishi ake yi. Shehu Sani kullum gashi na yake magana a gashin kaina, a muna aski har tana ba da kuɗi a cire mun kaza, ya tafi kaza, babu abin da bai faɗi ba. Yau mulki ta ƙwace a hannunsa, abubuwan da yake mana gashi an masa. Da yake cewa mashi ritaya yanzu ya haɗa babbar ritaya, Uba Sani ya mashi ritaya, Bola Tinubu ya mashi ritaya, yanzu ya koma sai social media sai surutu. Abin da yake cewa muke yanzu gashi ma dawo. Ashe da ake magana wai Uba Sani wai ya butulci Nasiru. To na tambayi kan ce maka, Shin kai za ka iya gaya mun fi sabilillahi ka ce akwai butulci tsakaninsu idan ka dubi shi abin da Nasiru ya ma Hunkuyi a 2014 zuwa 15? Hunkuyi fa shine DG na Nasiru da kamfen. Muna nan aka canza EXCO, da Sadi Mamman Lega zai zama chairman, aka canza EXCO, suka canza EXCO, suka dora Bantex ya zama chairman na party saboda Nasiru ya zama. Duk Hunkuyi ne wannan abu. In kuma ba gaskiya ba ne, ina da rai, ku je ku tambaye shi, ko yana nan zan gaya mishi, aika mishi da wannan audio da faɗi. Su shi ya canza EXCO ya ba Nasiru ya zama gwamna. Ya suka ƙari rusa mishi gida, ya ci masa mutunci. To saboda haka shi uba bai rusa gidan Nasiru to saboda haka da sauƙi ma akan abin da Nasiru ya mahukunci akan abin da shi uba yake mashi. Sannan mutumin da kake cewa wai kayi campaign ka bi shi ko dan ya diga gaya ma jama'a wai shi nashi gwamnati ma za ta yi adalci akan na uba. To mutumin da kake so kenan. Sannan campaign ɗin uba da kwabo da naira da dubu da miliyan da biliyan da aka kashe gaba ɗaya, Uba Sani ya kashe kuɗin shi, ya yi campaign ɗin shi, ya ci zaɓen shi. Dama idan Allah ya zaka zama mutum ba zai iya hana ka ba, in yi ba za ka yi ba za ka. Saboda haka kamar inda zai iya cewa shi ya ɗora uba, haka ai Buhari ya ɗora shi akai. Bai kai Buhari kotu ba da ƙarshe ba, ai ba Tinubu ya sa ya zama gwamna ba, Buhari ya sa mishi ya zama gwamna. To wannan da ya maka DG ka ci zaɓe kuka ci wannan 2015 ɗin nan, na son gaya maka da ba da an canza wani EXCO ba da Isa Ashiru zai ɗauki wannan ticket ɗin, amma Buhari ya zo ya ɗaga hannunka aka canza EXCO ka zama. To yanzu duk abin da kake cewa an maka kama wani so miliyan ɗin shi, yanzu kamun Allah ne kama ka.
An san kuma da Shehu Sani akan aƙidunsa da kuma jajircewa akan talakawa, amma kwatsam sai gashi an ji ka a cikin jam'iyyar APC. Wasu na ganin cewa ruwa baya tsami banza, an ba ku wani abu ne shi yasa mafi akasarin wasu daga cikin jagoran jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu a jihar Kaduna su koma cikin jam'iyyar APC.
To ya aka yi muka fita cikin APC? Nasiru ya kore mu APC. Mu muka kafa APC a jihar Kaduna. Ni da kuɗi na na biya kuɗin ofis na APC kuma na ci zaɓe a APC. Ba ni na kafa PDP ba, ba ni na kafa Labour Party, ni na kafa APC a cikin jihar Kaduna. Tun kamun Nasiru ya zo Kaduna yana APC shi Abuja, mu muka kafa APC a cikin jihar Kaduna. Saboda haka gida nawa ne, idan na dawo na dawo ne. Dalilin mu fita APC saboda babu inda za mu zauna da Nasiru a cikinta, banda kowa da ke jihar Kaduna ya ga inda Nasiru ke zuwa gidan rediyo yana tsine ma Shehu Sani, ya ga inda yake cikin Shehu Sani mutunci. Saboda haka zama ya gagara. Raina aka so a ɗauka, an kai mana hari a gidana, an kai mana hari a ofis na a ƙarƙashin gwamnati Nasiru fiye da ƙirga. A nan 2017 a nan wurin jaridu NUJ mun je za mu yi magana da 'yan jarida, aka kai hari aka so a ɗauki raina. A nan lokacin yana kan mulki aka nemi a min ƙazafin kisan kai, aka ɗauki yara na aka kai su bayan gari, aka cire musu kayayyaki, aka dinga gallaza musu azaba sai sun jawo ni a cikin abin da ba sani ba. A cikin shekara 8 ɗin nan babu takardun makaranta na da ba tura jami'an tsaro kaf su je suna duba su gani. A cikin shekara 8 nan babu wanda Nasiru ya tsana da ya wuce Kwamar Shehu Sani. Saboda haka a cikin wannan hali babu inda za a yi mu zauna cikin jam'iyyar APC. Saboda haka muka tafi PDP, muka je PRP, muka je PDP. An kuma mun je ne saboda mu cimma burin kada Nasiru kuma mu nuna mashi ba shi ke da Kaduna, kuma mu samu nasara. Inda Nasiru ke da Kaduna za ba zai rasa sanatoci guda uku ba. Inda Nasiru ke da Kaduna ba zai rasa majalisar wakilai guda 9 zuwa PDP. Inda Nasiru ke Kaduna da ba za a yi kankan kan na zaɓen gwamna da aka yi a cikin jihar Kaduna ba. Saboda haka mun ci nasara. Kuma inda Nasiru ke Kaduna da Asiwaju ya ci Kaduna. Saboda haka fitan mu cikin APC saboda cin mutunci da neman ranmu da Nasiru ya so ya ɗauka ne. Headquarter APC ta aiko da mutum uku don a sulhunta mu, Nasiru ya yarda. To yanzu mutumin da ya maka haka ya za a yi ka zauna jam'iyya? Saboda haka dalili ya sa muka fita. Da muka fita kuma shi uba ya hau kan mulki. Abubuwan da Nasiru yake yi ya canza, ya ƙi bin wannan tafarki da zalunci da rashin mutunci da cin amana ya daina. To inda muka je muka dawo APC. Ai da muka fita daga cikin PDP ba zagin PDP muka yi ba, ci mata mutunci muka yi ba, mu ce mutanen banza ba ne, ba mu ce mutanen ko yanzu ba zan iya zage su ba, zan zage su ba, zan ce mutanen banza ba, saboda da su muka haɗa da kai muka yi adawa da nasu. To amma ba gida ne muka kafa ba, ga wanda muka kafa nan ba da ni aka kafa PDP ba, ni kuma na cikin jigajigan PDP ko a ƙasa ko a ƙasa ba ka taɓa gani a cikin gaba-gaba cikin harkar PDP ba. To mun dawo nan saboda mun gyara gidan da muka gina ne, amma ba wai da saboda komi ba. Sannan kuma mu mun Riga mun sani cewa ba zai iya shiga cikin PDP ba, dan har na ga wa'yan PDP da sun fito suna yaba masa, amma ba su san sa ba ne. Duk babu wanda yake zagi a garin nan da ya wuce Shehu Sani. Na biyu kuma shi zagin da yake ma PDP. To saboda haka ba shi da wani alaka da wani abu, a'a, inda muka gina ne muka dawo. Na farko kenan. Biyu kuma salon mulkin Uba Sani da bambanci da Nasiru. Duk wani abu na zalunci da cin mutunci da Nasiru yake, Uba ya juya bayan shi. Saboda haka ba magana ne Nasiru ba ka shiga jam'iyya saboda Abuja ko saboda shugaban kasa, kana shiga jam'iyya ne saboda halin jihar kake take ciki. Sai dai in ba takara kake so ko ba siyasa kake ba. In kana siyasa ne, wani irin jam'iyya ne a cikin jihar ka, wani hali, wani alƙibla mutanen ka suka ɗauka, shine zai sa ka shiga jam'iyya, ba wai saboda wai shugaban kasa ba. Saboda haka duk wannan maganganu da ake yi magana ne, amma aƙida ce guda ɗaya. A irin gwagwarmayar da muka yi, a irin namu aƙida, abu ne wanda in muka ga cewa ya bi zai bi. Talaka jihar Kaduna su yi hattara da Nasiru, su yi hattara da aƙidar Nasiru. Uba Sani ya ɗauko hanya na gyara a cikin jihar Kaduna a halin yanzu, a ba shi goyon baya. In ya kauce a jawo hankalinsa, amma ba zan ɓoye maka ba, ko Uba yanzu ya ƙara jawo Nasiru kusa da shi, na fita daga cikin APC ɗin, in kuma jam'iyyar da na ga dama ita zan shiga. Saboda haka ban son zalunci, ban son rashin mutunci. Ko Uba da yake kan mulki yanzu ya kauce hanya ya koma yana yin abin da Nasiru yake yi, to zan rabu da shi kuwa. Kaga ko duk garin nan, duk Najeriya nan, babu wanda ya san Uba Sani kamar inda na san shi. Babu wanda yake kusa da ni a rayuwa kamar Uba Sani, ba wanda yake kusa da Uba Sani kamar rayuwa. Maganan tsakaninmu magana ne tun muna da ƙuruciya har zuwa yanzu. Shi yasa kake gani a duk wannan shekara 8 ba za ka taɓa jin Shehu Sani ya maganan Uba Sani ba, ka ce Uba Sani ya maganan Shehu Sani, duk da wannan wutar da aka dinga yi. Saboda haka magana ne wanda yake na san da na san shi, kuma abin da ya shafi talanka Kaduna shine muka sa a kai. To ai muna jiran shi ai. So yayi za su zaɓi shi, malaman da ya kora aiki, ko ma'aikatan da ya kora aiki, ko 'yan kasuwar da ya karya, ko mutanen da ya fito yana ce malaman da yake ce musu masu gemu, ko kuwa 'yan siyasa da bai yi da su ba ya ɗauki kwangila yana ba mutanen can kudancin Najeriya, ko kuwa talakan da ya azauta ya ci wa mutunci, ko sarakuna da hakiman da ya kora daga aiki, su waye za su zaɓi Nasiru, waye za su bi Nasiru? Ta muna na yanzu ba ga shi kaɗai kuma yanzu ya ce kaman ka koma jam'iyya sai cewa kake saura su shigo su bi ka, alamun cewa baka da kowa kenan. Ai muna nan ga doki nan, wannan dokin da ya ɗauko mataccen doki ne, ba wani abu da za ta iya cikin jihar Kaduna. Kuma muna nan a Kaduna dai, mu ne Kaduna, mu ne haifafun Kaduna, nan aka haife mu, nan muke, kuma daga Kaduna sai lahira. In ka zo Kaduna ta Arewa, kabarin babana nan Kaduna ta Arewa, kabarin mahaifiya na Kaduna ta Kudu. Saboda haka waye ce ma cikin jihar Kaduna yanzu? Saboda haka zaka zo ka ce mana kai zaka yi mana tsagiranci sauransu. Ai ga mu a cikin garin, ai ka fito kamar yadda zan shiga kasuwa yanzu in fita, shi ma ya je ya shiga kasuwa ya fita magana. Wanda ya kashe, wanda ya gurgunta, wanda ya lalata, wanda ya ce mutunci, suna nan suna jiran shi ya fito yawo da dukiya.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan shiri na musamman da ni Aminu Sani na tattauna da Kwamar Shehu Sani, tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya, dangane da abubuwan da suka shafi siyasar Najeriya. Sai kuma nan gaba idan Allah ya sake haɗa mu da ku.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.